Fati? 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 Ya, lafiya kuwa?
Ba komai, lafiya.
To ai kwana biyu ne na ganki kina cikin wani hali. Kuma menene matsalar ki? Ai ya kamata ki gaya min.
Ba komai.
Ya sa ki ce ba komai? Tunda kika shigo gidana ni baki taɓa min haka ba. Kin ga amfanin auratayya kenan. In san matsalar ki, ki san matsalata. Ko ba haka ba?
Ba komai. Bacci nake ji ne shi yasa.
Kin tabbata? Zan wuce ofis. Na da baki bacci sosai, kin ji? Kin ji? Hajiya Fati kenan. Sai na dawo ko?
Uwar gida.
Uwar gida lafiya lau. Sai dai kuma ni ban san me faru da ita kwana biyu ba, don na kasa gane kanta.
Baka tunanin abin da Alhaji Masa'udu ya wa mahaifiyarta ba zai iya kwaɓata mata rai ba?
Ai Nasiru, ban san mene ya faru tsakanin mahaifiyarta da abin nan ba, dan ban taɓa jin labari ba.
Haba, to ai yanzu mun banda ma manta da maganar ne, wallahi ni na manta. Amma Alhaji Masa'udu ai in ka ga wulakancin da ya yi musu, to yau ne deadline din ma da yake cewa lallai ilalla in har ba su cika masa ragowar kuɗinsa na haya ba, gaba ɗaya za su tashi.
Abin ya kai ga haka ma, amma ko ta gaya min?
Wallahi.
Ni zafin cikin yarinyar nan ban san inda ta kai shi ba. To ai kace kawai mu wuce can ma kenan, can gidan nasu, mu ji abin da ake ciki.
To da dai to shikenan, ai sai mu zai fi gaskiya.
Kawai gwandan mu wuce ma. Ai ni ban san da haka ba.
In ne ka san wallahi tallahi maganganun ba daɗi wallahi tallahi.
She.
Mudi Barau, me kuke jira ne? Barau? Ina mudin yake ne? Fitar watso kayan waje.
Alhaji kai.
Yaya kuke? Fito da su, fito da su. Aikin banza, aikin wofi. Yaya?
Alhaji dan Allah kai
Me zan miki? Wanne irin notice ne ban baki ba?
Kai haƙuri.
Ka zama wannan tukunya, ɗauko ta, ɗauko ta, ɗauko ta, ɗauko ta, ƴar manuniya ta.
Kai haƙuri, wayo wayo.
Aha, gaba a ƙara. Gaba a ƙara.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Me haka? Malam, wannan wani irin rashin mutunci ne.
Ba ita ta gina min gidan ba.
Eh?
Ba ita ta gina min gidan ba.
Menene haka?
Na ba da notice, ta ki tashi. Na ba da notice, ta ki tashi.
Arziki hauka ne aka gaya ma? Ka za ka dinga fito da kayan mace haka?
To na ji. Ku sai mata gidan mana, ku sai mata gidan mana.
To sai gidan banza gidan.
Ai gidana ne.
Kai kai Alhaji, nawa ne kuɗinka?
Kuɗi kake tambaya?
Eh.
Sannan mai arziki, kuɗi 3,000 ne cif cif.
Ashe kai banza ma matsiyaci ne kai wallahi.
Ba shi Alhaji Habibu, ba shi.
Akan 3,000 shine kake maka dinga wulaƙanta mutane.
Ba kuɗi ba ne 3,000?
Matsiyaci.
Ko taro ne sai an tambaye ka a kiyama.
Ungo ungo gashi.
Yaro, kuɗi wata ran za ka neme su, wallahi kana liƙa su a wuya.
Banza mara mutunci. Kuma ka gabarin gaya ma wata magana.
Eh,
In ka isa kai ɗa ne, ka naɗa gidan ku tafi da shi alkiyama.
yaro ina da kamar ka fa.
Mutumin banza mahaukaci. Ayo ai na banza ne kamar tawa tunda na fika hankali. Mun ga ƙaruna kuma wallahi tallahi sai ka tsuke. Baba ganin ka haka kamar an hura.
Ko kukan jini zaki wa jarwat. Wallahi wa jarwat.
Da Allah hajiya, da Allah ya haƙuri.
A ai dawa wasu zauna gidanka mai yasu zauna
Da Allah ya
Hajiya, har
gidanka.
Da Allah ya haƙuri.
has kadangarwa sha ruwan kasko, kadangarwa sha ruwan kasko.
Banzaye dabbobi mahaukata.
Ai Alhaji, abin ya ishe ka haka.
Kuma goki bace.
In ban da mahaukata ma har wannan ya zo ya sa ku abu ku yi.
Gida kuma ta fi ƙarfin wannan gidan.
Mutumin da bai san me ake yi ba. Mahaukaci kawai. Alhaji Habibu ya Alhaji Habibu, yanzu abin da za a yi mu je mu ɗauko a kori kura, wannan bai kamata mu saurari kayan nan ba.
A kawo min kwado, a kawo min kwado.
Hajiya ɗauki a bata mayafin.
To, har
Gaba na
ba wani magana kela a nan. Kin riga kin gama fita, kin fita da fitakki. Ba zan buɗe ba.
Ka buɗe ta kake lanka. Wallahi ko ka buɗe ko mu dake ka.
Ba zan buɗe ba.
Ko ka buɗe ko mu dake ka.
Wallahi sai mi ma dukan tsiya, ka gane ko?
To minti ɗaya, minti ɗaya, minti ɗaya, minti ɗaya in kika ƙara kuɗi yake.
Kana ji? In baka naɗe kun tafi lahira da wannan gidan ba, ba a haife ka ba.
Yaya? Ni dai buri na ku sai mata gida tana da gata.
Ai gida dole sai an siyo mata gida.
Shi ne aka mata.
Kuma wallahi gidan da za a siyo mata su yafi wannan. Wannan gidan naka?
Aka mata a wulakance, da tana da gatan kenan.
Ai ba wulaƙanta take ba.
Ah, to, har a fita, a fita, a fita ga dangarwa, ji a sha ruwan kasko.
Mu je hajiya. Ai yanzu kaga gatanta. Mu je hajiya. Mahaukatan banza mahaukatan wofi.
Ne har kuma ka bace.
An samu amma an kasa neman ilimi a san yadda za a amfani da ana wulaƙanta jama'a.
Alhaji Habibu, zo mu je.
Da kana da kuɗin da ka sai mata gida.
Yo ƙauye a
Aikin manza, aikin wofi. Wannan yaron fa ni yaye ya mare ni. To, dama tana da zarata, shi yasa ta ki fita. To ai shi kenan. Ɗaki kai ma bana ka samu yancin kanka. Wai, ita kuma matan nan tusa take a ɗakin nan ne ba iyaka.
A, gwamma.
Hajjaji Makatu.
Kai, sannu da zuwa.
Kwana biyu.
Kwan Allah.
Ba zama ai kin san ni. Ayyo.
Na ga shiru shiru kwana biyu shiru.
Ina kwana mu, ina gajiya, ba gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya, ina abba na?
Ina nan kalau.
Madalla. Ya mai gidan?
Mai gida ya yi tafiya. Shi ne ma na samu, eh, baya gari.
To, ya yi tafi?
Na samu na ce bari dan fito in zo in gaishe ki a sada zumunci.
Allah. Wallahi kin kyauta. Ai shi sa kina da zumunci fa gwamma.
Wallahi kuma in zo in daɗa godiya dai akan abin da Habibu ya yi wa Kulu. Wallahi Allah.
Eh, kam abin arziki kamar na me?
Ai Habibu ya ba wa Kulu gida.
Gida.
Gida sosai.
Habibu?
A wai kina nufin baki da labari?
Wallahi ba ni da labari gwamma. Ban san abin da yake ciki ba don kwanansa biyu rabansa da ya zo gidan nan ma.
Yadda nake ganin Habibu wayayye kuwa? Ai ya ci a ce in zai yi abu ya yi shawara da ke.
Ta. Ai wayansa ya zama na banza to.
Ai Habibu ya ɗauki gida sukutun in gaya miki. Ya baiwa Kulu. Duk da dai na san dangantakar da ke tsakaninki da Kulu. Amma ko ai da ya ci ya yi shawara da ke. Ban ga laifin shi ba.
Wani irin bashi da laifi gwamma?
Asiri ta mishi.
Eh?
In ba asiri ba yadda za a ɗauki gida sukutun ya baiwa Kulu ba tare da ya shawara da ke mahaifiyarsa ba. Ai ne shi aka yi.
Lalle. Biri kan zai kama da mutum.
Amin wa alaika salam. Sannu da zuwa, ni ji nake ma baya gari, ashe yana nan.
Sannu. Umma.
Ashe yana gari.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya. Ina gajiya.
Ina kwana Habibu, ina gajiya?
Lafiya, ina gajiya. Ya gida?
Lafiya lau, bari in tashi.
Za ki koma?
A zaki tafi?
To shi kenan, ki gaida gida yauwa.
Sai an kwan biyu, yawwa. Ni da Habibu.
Ai Umma, kwana biyu biki ganni ba, wallahi na ɗan yi tafiya ne sai sa. Eh, da zan tafi ma na zo na ba wa Garahuni saƙo ta gaya miki. Ban san ko ta gaya miki ba.
Sako kamar na me?
Eh, dab da zan tafi ne na tara an je can gidan su Aminu yaki. Gidan da suke haya. Za a ci mata mutunci akan zaman da suke a gidan. To sai na ɗauki wannan makullin wannan gidan nawa da ke can wajen gandu. Na ba su na ce su koma can da zama.
To, ni dai Habibu ina so in gaya maka. Ka san dukiya ba ta son ƙazamar buƙata. Kuma ɗan adam tara ike bai cika goma ba. Kuma duk abin da za ka yi, duk kyautata mutum ɗin da za ka yi, ya kamata ka dinga yi kana taka tsantsan. Don baka san lokacin da mutum zai zauna ya ƙulla maka abin da kai baka taɓa zata ba.
Haka ne.
Yawwa, ina so in gaya maka, kai komai a hankali.
Na gode.
Yawwa.
Zan koma.
To shi kenan, sai an jima.
Hajiya, barka. Ina wuni, ina gajiya, ya aiki?
Lafiya lau.
Allah. Ba wurin zaman ne? Hajjaji Makatu. Kai, Hajiya, dan Allah, dan Annabi ai mana godiya. Mun gode, mun gode, mun gode Hajiya.
Hajiya Kulu, ina son gaya miki.
Na'am. Eh.
Kin dai san Habibu yaro ne, kuma maraya ne.
Sosai, ah. Sosai, sosai.
To dan Allah dan Annabi ina roƙonki. A dinga taka tsantsan da dukiyar maraya. Ko ni nan uwarsa bana abin da na ga dama akan kuɗinsa.
Sosai, sosai.
Saboda cin dukiyar maraya masifa ce.
Ah.
To don haka dan Allah dan Annabi a yi masa a hankali.
Allah sarki.
Yawwa.
Dan Allah dai ai mana godiya. Ai mana godiya Hajiya. Na gode, na gode, na gode. To zan tafi.
Kuɗin nawa ne ba? Naira gashi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da Allah ina tambaye wani kaset ko ya fito? Sunan shi Sharaɗi.
Wallahi bai sati mai zuwa. Halima.
A'a, Habib.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu kuma saduwa ta yi wuya, ko a hanya ban taɓa ganin ki ba.
Kasa ina can Abuja ni da miji.
Au, kin yi aure?
Ai aure wallahi.
Allah sanya albarka, Allah ya ba da zaman lafiya. Kuma na zan dan siyo kasu kasa zan kai wa iyali.
To shi kenan.
To sai an jima ko?
To ka gaida gida.
Ya.
Babu ko?
Sai kamar sati mai zuwa.
Alaikum. Salama.
Ya fita wai zai je su shirye-shirye.
Yanzu sai da daddare zai zo ya gaya min har ya gama shirye-shirye zai yi tafiya Abba a garin nan? Iye?
Ya haƙuri, zauna.
Yaro mai ladabi da biyayya? Shikenan kun taru kun mallake min ɗa sai abin da kuka yi da shi? Yaro da in na hana shi ya hannu na ce ya yi, shikenan kun mallake shi? Na ɗauko ruwan dafa kaina ni kam.
Ya haƙuri.
Duk abin da zai sai ya zo ya sanar da ni, amma yau ta kai ta kawo har Abba zai yi tafiya gobe wai ni bai zo ya gaya min ba. Sai yanzu ma nake ji ba dan na zo neman shi ba, ganin kwana biyu bai je guri na ba. Ya kyauta da ni da ke ni.
Salamu alaikum. Fati? Fati? Me faru ke kuka?
Yanzu nan Ummi ta tafi maminka. Wai ni nake zuga ka daga tambaya ta ina ka je, na ce wai ka tafi wurin abokinka wai za ka yi tafiya. Kenan wai ta dinga cewa ni nake zuga ka ka dinga yi mata abubuwa iri. Ta dinga yi min faɗa ba yadda ban yi da ita, wai in ƙyale ta. Wai ni na je na yi ma asiri.
Ki haƙuri. Kin ji ko? Ki haƙuri dan Allah. Kin ga mahaifiyata ce. Dole ne sai muna yi muna lallaɓa ta. Saboda yau in ta yi fushi da ni, ke ma abin zai shafi ki. Ki haƙuri, kin ji? Kuma Allah da a hankali zan fahimtar da ita. Kin ji? Daina kuka, share hawayenki.
Bari an kawo min abincin ka.
Yawwa, ko ke fa?
Dan Allah malikul mulki, yau gashi a neman mulki, ya yi min wannan yaƙi sarki Allah. Wani miji idan ta ƙiƙa, ɗan sama ya zai ya soka, kowa ma sai ya ƙiƙa, wayo Allah. In zamana ne ya ƙare, kayana sai in tare, gabar nan duk ta ƙare, wayo Allah.
Ni ban kira rigima dan ba ta ba ta san ki. Ba ban taɓa rigima dan ba ta tsare ki. Ni dai na lallaɓe ki, kwantar da hankalinki. Komai in za ta miki barwa Allah.
In ta tsira ni sai na yi ƙwalla.
In kin san ni ma da kaina, in ta so ta baƙanta raina, haka take min da kaina, baiwar Allah.
Ya za a yi ne na gyara, wai ne ne dabara?
A haƙuri za ki ƙara ki bar wa Allah. Rashin ta ki dinga yinsa, ɗawainiyar ta kar ki fasa.
Roƙona Allah ya cusa haƙuri Allah.
Gwamma? To gashi dai na ga duk abin da ya kawo. Na ga dalili to amma ita waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ku yi bayani da bakin ku ji tukunna.
To, malam.
Na'am.
Wannan dai aminiya ta ce.
Yawwa.
Tun muna ƙanana muka taso tare da ita. Saboda haka akwai abin da yake damunta wanda yake neman gaskiya ya kai ta ga halaka. Shi yasa nace mata zo mu je, ina da inda za a share mata hawaye ta so.
Haka yake.
Amma ba waƙa a bakin mai ita tafi daɗi kamar da kace ki masa bayani.
To gaskiya malam, abin da yake tafe da mu.
Yawwa.
Ni dai akan maganan yaro.
Gashi na ga yaron ma gashi nan.
Ni wannan aure malam ba na son shi akai.
Na'am.
Ba na son shi akai saboda yarinyar ba 'yan manyan mutane ba ce. Ba su da asali. Malam. Shi kuma ya kafe sai ita, yanzu ya zo ya auri yarinyar nan. Yanzu kuma sun mallake shi sai yadda suka yi da shi. Idan ne masa magana ɗan nan sai ya tashi a kaina, ba dama in yi magana in dai ta shafi ɓangaren iyalin matansa. Sai ya hauni da masifa. Yaro na mai biyayya mai ladabi malam.
Mushin jaba. Abin kawai da za a samu kenan.
To yanzu abin da za a yi. Kaga dai ba ma ce za mu je kasuwa neman bakin jaba bakin muzuru waye ba, kaga ba zai yiwu ba. Yanzu kawai ka faɗi me za a bayar sai ka je kai ka nemo.
Haba gwamma. Ba tsaya muna wata doguwar magana, abin da kin riga kin sani kuma. Duk ka'idojin nan da sharuɗan da me baki sani ba. Ai ba sai an tsaya ana doguwar magana ba, haba Allah. Haba gwamma. Ha? Ai ba wani damuwa wannan. Aiki ku an yi an gama wannan.
To gashi malam.
To.
10,000 ce. Kuma idan buƙata ta biya, to kuma za a san abin da za a yi.
Ai ba ji. Domin duk ƙawaye na hajiya duk dan nake kasa ƴan uwana da duk wani wanda naje yana da matsala a gari nan nake kashi, kuma kowa hamdala yake domin yana ganin biyan Kar ki ji komai a
Kwarai.
Ba gwamma, ai ba yau muke
Kwarai kuwa.
Ai na ji daɗi, wallahi na ji daɗi da wannan magana. Shi kenan tuwo na mai na da arziki a gidan wasu, ai gara gidan
Ba a dai mata miji ba ko?
Haba hajjiya, yo ai ko an mata miji dole ma a kunce. Abin da kika ce kina so, yo ni da abin da kika ce kina so hajjiya ba sai dai in bani da iko ba. Amma me aka yi Samira?
To shi kenan.
Kai.
Sai ki dan jira ni kwana biyu ki saurare ni.
To hajjiya.
Kin ji ko?
To.
Yawwa.
Bari in koma gida.
Ha za ki koma?
Ƙara in koma. Ana ji daɗin wannan zancen farin ciki ba kya ganin baki na hannan wajen.
To shi kenan. Bari in taka miki.
Madalla.
A'a a'a.
To kin ji yadda aka yi.
Don Allah ki haƙuri, ki daina tada hankali ki, kin ji? Ni kaina na san irin wannan ba daɗi, amma a matsayin ki na ƙarama ki kwantar da hankali ki, komai nan gaba zai iya yin settling. Da Allah ki daina damuwa. Mai bi wani abu ne hana ta zuwa, kin gane? Ki haƙuri, kuma shi kanshi maganar mafarkin nan na gaya miki kar ki damu, komai daga Allah ne. Allah da ya baki zai iya baki wani.
Ni a in laifi ne mata ai sai ta faɗa min ko?
Ba wani laifin da kika mata, kawai dai kin san yanayin rayuwa, dama yau ka ji daɗi gobe ka sha wahala. Ki daina ɗaga hankalinki da Allah, kin ji?
Ta gode. Ba zan kawo miki.
Ki bar shi ma kawai, ke da baki da lafiya.
A'a, haba da Allah.
Eh, ba kuma wannan. Na ce waye wannan?
Mom, baki shaida shi ba ne? Shi ne wanda nake faɗa miki ɗin nan, captain.
Kuma shi ne sai ki kawo shi har cikin ɗaki? Wannan wace irin wayewa ce? Eh, wani irin wayewa ne wannan?
Salamu alaikum. Ya ni ganku a tsaye cirko shi haka. And you?
Ai da ni ne dama boyfriend na wannan baby.
Dad, captain, captain ne dad.
Wai saurayin Samira ne, shi ne Samira ta kawo shi har cikin ɗaki, har ƙurya ɗaki.
Dad, captain ne ai. Captain.
Shut up! Allah ya mun shiru. To kin ga laifinsa ne? Ai wargi guri ya samu, ita ta shigo da shi. Inda ba ta shigo da shi ba, ai ba za shi zai shigo ba. Kai, fita ka bani guri ka ci.
Dad.
Zan ci ma mutunci.
Dad.
Za ka rena kanka. Kama fita.
Ai an dizga.
Kar ki zaci ban san abin da ke ciki ba. Na san duk abin da ke ciki. Saboda ka zan zama wani shashasha ba. Ki fitar mun da miji. In ba haka ba duk wanda samu a garin nan na haɗa ku wallahi shikenan ya zama mijinki.
Haba dokta, ai yanzu ba irin wannan abun. Ai an daina auren dole, ai yanzu yara ake bari su zaɓi waɗanda suke so saboda a samu kwanciyar hankali.
Dama ke kike ɗore mata gindi. Wallahi in baki sannu sannu ba wannan yarinyar nan gaba sai kin ga abin da ba kya so.
Haba dokta, haka ya mata baki mana.
Wallahi Allah ne. Haba dad.
Sanda zuwa daɗi.
Waye wancan ya fita yanzu?
Babu kowa.
Babu kowa?
Eh.
Kina nufin kenan zaki raina mun wayo ko kuma me? In ga mutum yanzu yanzu ya fita kice mun wani babu kowa?
Ni Allah ba kowa, ko dai idan ka na zagi ne, amma ba kowa, ni kaɗai ne a gidan.
Idona na zagi ko? Idona na zagi. Eh?
Yanzu ni kada ka.
Wanda kike wato ina zaune da kike kina ci min amana ko daga na yi tafiya ki riƙa yin abin da kika dama ko? Daga yanzu ki san cewa ni ba zan iya zama da ke ba tunda abin da ke yi kenan, ki san yadda zaki da kanki.
Haba Fati, amma kin ban kunya. Yanzu duk wannan shashancin ma da kike yi a waje bai isa ba, har sai kin zo gida. Kina ki kira wani ya zo gidan nan?
Baiwar Allah, wallahi ni na haifi yarinyar nan. Na kuma san halinta. Ba halinta ba ne. Rashin ci ko rashin sha ko sutura. Allah ya rufa wa yarinya asiri, tana son mijinta, me zai kai ta sha'awa har mata kawun ɗa namiji?
Sanin ke tare da nan ma kaɗai ta isa.
Haka ba. Ni fa abin nan ba wani ba ne ya zo gaya min, ni na gani ra'ayil aini. Saboda haka gaskiya ni na yanke hukunci. Magana dai ta aure ce ko ba haka ba?
Dan Allah ka yi haƙuri na.
Kawai.
Kai haƙuri.
Kai zance ya ƙare Hajiya. A je ki je wanda kike nema.
Allah dan annabi. Duk mutumin da aka ce ya ɗauri ginda kashe aure, mala'iku fa suna kuka da haka.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ya riƙe tana saka, dan Allah kai haƙuri.
An masa asiri an mallake shi ya rasa inda zai ya kususuta min ɗa sai abin da kuka ga dama kuke yi da shi, sannan kuma duk wannan bata isa ba kuma sai an zo ma an dinga kawo masa wani kwanto cikin ɗaki.
Allah ba ki miji na gari.
A je.
Allah ba ki miji na gari. Ta da hankalinki. Allah na nan, akwai ranar ƙin dillanci.
Eh.
Kuma Allah na nan.
A gaskiya kenan da.
Allah na nan.
Eh.
Allah zai saka mana.
Ƙwarya kalarta ba canji ne a zatona, daren daɗewa ni bai canja begena, inda yi mafarki baka gizo a zance na, ka tallafe ni zan yi gantalin ƙauna da baya baya na bayye. Ƙwarya da ƙwarya sun haɗu ne suke kwas-kwas, na gane bayyana bayyana. Ƙwarya da ƙwarya sun haɗu ne suke kwas-kwas, na gane bayyana bayyana. Cikin furanni kifa kaɗai nake duba, wurin ki tabbas ke ni zan yi iwaye ba, ki tallafe ni ki min agajin ƙauna don Allah bayyana waye. Kurakurai na kada su saka kyara na, ya mai nasibi tashi ka zo ga sashi na, kiɗa da ƙwarya yinin dan ina ƙauna, izani taka na zafa lulluɓe kaina, don kunyar ka bayyana bayyana. Ƙwarya da ƙwarya sun haɗu ne suke kwas-kwas, ya gane bayyana bayyana. Ƙwarya da ƙwarya sun haɗu ne suke kwas-kwas, ya gane bayyana bayyana.
Ni lafiya ki lau kuwa? Eh? Ko Amerikancin ne tashi?
Yes, of course.
Dan Allah, in miki tambaya mana. In ce Amerika ma dai a gidan mahaukata kike da.
What? Yeah? Me kace?
Ya za ki hargitsa min gida haka duk ki dubi yadda kika ɓaɓata ko ina. Ni ban saba da irin wannan rayuwa ba. Ki dubi gidana ba tsafta ba komai. Dubi da kike kaca da gida.
Eh?
Na ce nan ba gidan mahaukata ba ne. Ki riƙa ƙoƙari kina killace min kayana.
To,
Kin ji ko?
to Zaria. Ba a gyara duk abin da za a yi.
Kawai yanzu Samira, ba dai buƙata an yi auren ba? To me sai hana ku rabu?
Ah, haba, haba kaftin. Ba ka sa ai mu rabu da Habibu ba. Eh? Idan muka rabu da shi, ina ka dinga samun na kashewa. Ka ku azanta rabuwa bai taso ba.
Kuma kin ga fa haka ne.